لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yana daga cikin abubuwa da musulunci ya zo da su, wanda kuma suka ya zanto abu ne wanda zai ƙara sa mutum ya nutsu a lokacin da yake yin aiki, ya ga cewa ya kyautata aikinsa idan aiki ne mai kyau, ko kuma ya guje wa abin da ba shi da kyau. Shine musulunci ya zo da bayanin wato cewa mutum shine abin tambaya game da aikinsa, sannan kuma wani baya ɗauke ma wani laifinsa. A baya can a gurɓataccen addini na Nasara sun zo da batun cewa Annabi Isa alaihissalam an gicciye shi domin ya ɗauke wa ɗan adam laifuffukan da ya yi, ya zanto kamar ya ba da kansa, wato ya sadaukar da rayuwarsa don ya fanshi ‘yan adam daga kurakuransu ko daga laifukansu. Musulunci ya zo da akasin wannan, cewa ɗan adam mas'ulun ne an amali, kowa sai an tambaye shi game da aikinsa, kuma wani baya ɗaukan laifin wani. Musulunci ya zo da batun cewa wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, lalle sai mun tambayi waɗanda aka yi wa aike, sai kuma mun tambayi 'yan aike. Haka nan musulunci ya zo da wala taziru waziratun wizra ukhra, wani rai mai ɗaukan nauyi ba zai iya ɗaukan nauyin wani rai ba. Musulunci ya zo da tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, waɗannan al'ummu ne da suka riga suka wuce, abinda suka yi mai kyau sakamakon nasu ne, abinda suka yi mara kyau sakamakon a kansu yake. Da ire-iren waɗannan dokoki da irin waɗannan ƙa'idoji da musulunci ya zo da su, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaddada batunsu a cikin hadisai ingantattu, kamar hadisin sa sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowane ɗaya daga cikin ku mai kiwo ne, kuma kowane ɗaya daga cikin ku sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum a gidansa, mai gida a gidansa mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Sannan mace a gidan mijinta mai kiwo ce, kuma za a tambaye ta abin da aka ba ta kiwo. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku sai an tambaye ku game da abin da aka ba ku kiwo. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun farkon aiko shi ya nuna wa ‘yan uwansa da danginsa cewa shi ba zai amfanarwa da wani komai ba, matuƙar dai wani ɗin nan bai aikin ƙwarai ba, matuƙar wani ɗin nan bai imani da Allah ya bi Allah ba. Lokacin da ya tara ‘yan uwansa, ya tara Banu Hashim, ya tara Banu Muttalib, duk ya tara su a guri guda, ya kirawo su, ya kirawo abin nan baffanninsa, ya kira gwaggwanninsa, ya kira ‘yarsa, ya ce su je abin ya ce cewa su fanshi kansu daga Allah subhanahu wata'ala, cewa ba zai wadatar da su komai ba. Ishtaru anfusakum fa inni la ughni ankum min Allah shay'a. Ku fanshi kawunan ku, ba zan wadatar da ku, ko ba zan amfana muku komai a wurin Allah ba. Ya kirawo Fatima ‘yarsa a lokacin, ya ce ya Fatima binti Muhammad, salini min mali ma shi'it, abinda kike so na dukiya ta ki tambaye ni sai in baki, amma ki sani a wurin Allah ba zan amfana miki da komai ba. Wato ya nuna musu cewa kowa shi zai jibinci abin da ya aikata, babu wani wanda zai ɗauke ma wani laifinsa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa wannan ƙa'ida a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda duk aikinsa ya daƙilar da shi, ya hana shi ci gaba, to nasabarsa, dangantakarsa ba za ta kai shi gaba ba. Wato kowa aikinsa ne zai kai shi gaba.
Wannan ya sa musulunci ya zama daban daga sauran addinai waɗanda suke ganin cewa wani na iya ɗauke ma wani laifi, wani na iya zama wato juji da duk abin da mutum ya yi na laifi shi za a ɗora masa, shi kuma zai iya ɗauke masa. Wani na iya yafe ma wani. Musulunci cewa ba wanda ya isa ya yafe maka sai Allah. Cewa man yakfiru dhunuba illa Allah, babu mai gafarta zunubai sai Allah. Saboda wannan zai sa mutum ya tsaya yi tunani a duk sanda zai wani aiki, aikin nan mai kyau ne ko mara kyau ne. Idan mai kyau ne in yayi to nashi ne, kuma shi zai girbi amfanin abin da yayi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Ce dan adam ba shi da wani sakamako sai na abin da ya aikata, kuma abin nan da ya aikata za a nuna masa shi, sannan a masa cikakkiyar, wato cikakken sakamako. To zai sa dan adam ya tsaya ya tunani kafin ya yi wani abu, don shi za a tsare gaban Allah subhanahu wataala a yi masa tambaya, kamar da Allah ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsayar da su, su ababen tambaya ne. Haka za su tsaya gaban Allah, zai tsaya gaban Allah kuma za a yi masa tambayoyi akan ayyukansa ne ba akan aikin wani ba. Kuma shi za a nemi ba da ansa, ba za a nemi ansa daga wajen wani ba. To sannan zai tsaya inganta aikinsa don ya san aikin nan nasa shi zai amfana. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Sai duk wanda ya kyakkyawan aiki to ya yi ne domin kansa, in ya ma mummunan aiki to ya yi don kansa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kun kyautata kun kyautata domin kanku, in kun munana shi ma domin kanku. Wannan zai sa ɗan adam har koyaushe kafin ya gabata yin wani aiki to sai ya yi lissafi, ya ga cewa na farko dai aikin nan mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne, sannan in ya yi wannan aiki zai fita ko ba zai fita ba. Ya tsaya yi shi da ikhlasi, ya yi shi don ya samu sakamakon a gurin Allah, ba zai yi shi don wata riya ba, ba zai yi shi don neman yabo ba, ba zai yi shi don a jinjina masa a ce eh lalle shi yake yi ba. Yana yi ne don ya samu yardar Allah subhanahu wata'ala, domin ya sani cewa idan ya yi shi da wata manufa ba Allah ba, to Allah ba ya son aikin, kuma Allah ba zai saka masa akan wannan aikin ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga ubangijinsa. Allah yake cewa ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ni ne mafi wadatar ababen tarayya daga abin tarayya, wato dukkan wani abin tarayya da ake haɗa Allah da shi, to Allah shine mawadaci a cikinsu. Ya ce don haka wanda biyo wani aiki ya haɗa ni da shi da wani a cikin aikinsa, mata ya yi aikin dan Allah dan wani, ya yi dan Allah kuma sannan ya yi dan wani, kaga ita ce shirka. Anda Allah ce taraktuhu wa shirka, wata ruwa taraktuhu wa amala, sai in ƙyale shi in yi watsi da shi, shi da aikinsa. Allah ba buƙatar wannan aikin. To kaga duk sanda mutum zai yi aiki, zai tsaya yi shi dan Allah, kuma ya tuna cewa shi zai amfana, shi zai girbi sakamakon aikin sa ranar gobe kiyama. Don haka dole tsaya kyautata aikin don ya ga kyakkyawan sakamako cikakke. Hakanan idan wani abu zai yi aikata mara kyau, nan ma zai tsaya yi lissafi, in sa shi aka yi, in kuma ya yi don ya burge wasu, in kuma ya yi don kawai wasu su ji da daɗi ko su ji ba daɗi, shi ma ya sani cewa za a tambaye shi. Allah zai tambaye shi me yasa ya yi kaza, kuma sannan shi zai ɗauki wato nauyin wannan aiki da ya yi. Ya ka mas'uliya, jin ashu'ur bil mas'uliya, mutum ya riƙa jin cewa shi ne abin tambaya akan dukkan wani motsi nashi, akan dukkan wani faɗi tashi nashi, akan dukkan wani aiki nashi, wani babban muhimmin abu ne da musulunci ya zo ya dasa a cikin zukatan 'ya'yansa. Shi yasa mutum yake jin tsoron Allah a yayin da yake bainar jama'a da kuma lokacin da yake shi kaɗai. In yana cikin jama'a zai yi tsoron Allah, hakanan in ya keɓanta ma shi kaɗai zai ji tsoron Allah. Saboda me? Saboda wanda yake aikin, wanda yake mahaliccinsa, Yana sane da abin da yake. Babu wani abu da zai ɓoye ga Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da yake ɓuya daga Allah subhanahu wataala da abin da kuka yi shi. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ko ku bayyana zancen ku a fili ko ku ɓoye shi, Allah dai yana sane da abin da yake cikin zukata. Don haka ɗan adam dole ya tsaya riƙa tunanin wannan a yayin da yake kowane irin aiki, ƙarami ko babba, a matsayinsa na magidanci a gidansa, a matsayinsa na ɗan kasuwa a kasuwarsa, a matsayinsa na malami a makarantarsa ko a cikin ɗalibansa, a matsayinsa na shugaba a harkar shugabancinsa, a kowane matsayi da Allah subhanahu wataala zai aje shi a cikinsa, ya riƙa tunani akan cewa huwa mas'ulun an amali, shi za a tambaya game da aikinsa. Babu wani wanda zai iya kare shi ko ya tsaya masa ko ya masa lauya a gaban Allah subhanahu wata'ala. Babu wannan mutum, shi zai kare kansa da kansa. Babu wanda zai zo tsaya maka ya ce zai ba da kariya ko zai ba da uzurinka ko zai fito da abin nan ɗinka a baka kwaba a lahira. Babu wannan. Tun daga kabari za ka fara ansa tambayoyi na zaman na rayuwar barzakh, sannan kuma daga lokacin har zuwa alƙiyama ta tashi kuma kana ganin sakamakon abin da ka aikata, lokacin da kuma Allah zai tashi mu yi mana hisabi gaba ɗaya. Shi yasa Allah da ya magana tauye mudu yake cewa ga masu tauye mudu su cutar da jama'a, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim. Dan su waɗannan ba sa jin tsoron cewa fa za a tashe su a wata rana mai girma, domin a nuna maka cewa akwai ranar da za ta zo da za ka tsaya gaban ga Allah subhanahu wata'ala, kai da shi za ku yi magana, baka isa ka ɓoye masa abin da ka aikata ba. Annabi yana cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu turjuman. Ba ɗaya daga cikin ku face sun yi magana da Allah, babu wani ɗan tafinta tsakaninsu. Saboda haka yan uwa, wajibi ne ya zanto muna jin wannan a ranmu koyaushe a cikin dukkan al'amuranmu, a cikin dukkan faɗi tashinmu, a cikin dukkan harkokinmu, tsakaninmu da iyalanmu, tsakaninmu da 'ya'yanmu, tsakaninmu da matanmu, tsakaninmu da maƙwabtanmu, tsakaninmu da 'yan uwanmu a kasuwa, 'yan kasuwa, tsakaninmu da 'yan uwanmu wato kwastomomi masu zuwa sayan kayanmu, tsakaninmu da aikinmu da aka ɗora mana, tsakaninmu da shugabanninmu, tsakanin shugabanni da talakawansu. Kowa ya riƙa jin wannan a ransa cewa abin da duk yake yi yana nan ana rubutawa, kuma akwai ranar da zai tsaya ansa duk tambayoyin abin da ya aikata. Babu wani da yake ɗauke wani. In kyakkyawa ne, naka ne, ba wanda zai ƙwace maka ka yi aiki mai kyau kuma credit ɗin wannan aikin ya tafi akawun ɗin wani, ba zai yiwu ba. Kai kai aikin ka, in ba kai ne ka ɗauka ka ce ka sadaukar da shi ga wani ba, yana nan a naka ne, yana nan a naka ne. Haka nan ba wani wanda zai tafka aika aika kuma ɗauko a ɗora maka, sai in akwai wani abin da kai ka cancanci a ɗora maka shi wannan laifin nashi. Sannan kuma wani ba ya ɗauke wani laifi, kamar cewa la taziru waziratun wizra ukhra, babu wata rai da take ɗauke laifin wata rai, babu wata rai da za ta ɗauka a ɗora mata laifin wani, ko kuma ita ta ce ta ɗauke laifin, saboda haka shi ya sha ya tafi gidan aljanna, ya tafi zuwa rahamar Allah. Babu wannan. Haka wannan shu'ur bil mas'uliyya amama Allah subhanahu wa ta'ala, mu riƙa jin cewa akwai tsayuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala da tambaya da za a yi mana, ya sa mu yi taka tsantsan a cikin ayyukanmu. Kada mu yi saboda wani, kada mu yi saboda neman duniya kaɗai ba tare da tunanin lahiranmu ba, kada mu yi saboda kawai mu daɗaɗa ma wani ko mu ɓata ma wani. Mu yi abin da muka san cewa a gaban Allah muna da hujja a kansa. Allah ya samu dace.